Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafawa haziƙan ɗalibai da kuma matasa masu fasaha da sha'awar ƙirƙire-ƙirƙire domin ƙarfafa masu gwiwa da inganta ci gaban jihar. Kwamishinan Kimiyya da Fasaha na jihar, Mustapha Kanti Bello, ne ya bayyana haka a wajen bikin yaye ɗaliban makarantar Damale da ke cikin birnin jihar. Ya ce tun da aka ƙirƙiro jihar Katsina ba a taɓa samun gwamnatin da ta saka hannun jari a fannin ilimi ba kamar ta Gwamna Aminu Masari.
Gwamnatin jihar Katsina, ilimi yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke ba da muhimmanci. Tun daga gyaran makarantu zuwa ɗaukar ƙwararrun malamai zuwa ga gyara da ba da allowances a lokacin da ya kamata da kuma inganta harkar tsaro a makarantun da muke ganin cewa akwai matsaloli na tsaro, duk an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka. Ni ina ga investment da kuɗaɗen da aka sa a harkar ilimi, babu wata gwamnati da ta yi irin wannan ƙoƙarin.
Kwamishinan ya kuma nuna jin daɗi ganin yadda wasu daga cikin ɗaliban suka ƙirƙiri manhajojin saye da sayarwa da gudanar da zaɓe da kuma kiwon lafiya a zamanance a saman yanar gizo.
Muna
Hajiya Hauwa Sama'ila ita ce shugaban makarantar ta Damale, ta ce baya ga baiwa yara ilimin zamani da tarbiyya, an faɗaɗa ilimin zuwa koyar da ɗaliban sana'o'in hannu da noma da kiwo domin nuna masu hanyoyin dogaro da kai. Ta buƙaci iyaye da su rinƙa baiwa yara isasshen lokacin hutu da na karatu, duba da aikace-aikacen da suke a gida kan ɗauke masu hankali daga karatu.
Duk inda makaranta ta zama ta je ka dawo, ana samun matsaloli da yawa. Saboda yaran da ke zuwa makarantar je ka dawo ba su da isasshen lokacin da za su yi karatu, ba su da lokacin da za su huta. Sun dawo makaranta, kin an aike ki niƙa, kun tafi unguwa da mamaki, kai ka tafi an aike ka kasuwa, yara sun kai shekara 16 ka tuƙa mota, abubuwa da yawa waɗanda suke ɗauke ma yara hankali daga karatu. Sai ya zamanto cewa karatun yana raunana kullum, yana ƙara rauni.
Haka zalika, ta shawarci iyayen da su kula da biyan kuɗaɗen makaranta a kan kari. Shi kuwa a nasa jawabin, mai baiwa gwamnan Katsina shawara na musamman kan inganta rayuwar al'umma da ba da tallafi na musamman, Abdulkadir Mamman Nasir, ya ce gwamnatin jihar ta shirya domin haɗa gwiwa da makarantar ta Damale a fannin koyar da kiwon kifi da kiwon kaji.
Yaran nan muna so, tun da kasuwanci ne ake koya musu, sana'a ce. To tun suna 'yan ƙananan nan, da kiwon kifin nan da kiwon kaji, za mu iya taimaka mu ba da soft loans ko kuma ma grant na kyauta na yaran a cikin ɗan baho ko ɗan tankin roba su yi kiwon kifin a bayan ɗakunan iyayensu.
A yayin taron, an ba da kyaututtuka na musamman ga fitattun ɗalibai da iyayen ɗalibai da masu renon ƙananan ɗalibai yara da sauran ma'aikatan makarantar a dukkan matakai. Ismail Abba, daga nan Jakadiya a Katsina.